أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ci gaba da karatun wannan littafi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1400 da shekara 41, wanda muna 2 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryamu 2020. Kuma muna cikin Suratul Anbiya, muna aya ta 82, daidai da Allah madaukakin sarki ya ce:
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Annabi Sulaiman alaihi salam, muna maganarsa a jiya lokaci ya yi. Duk bayan abin da an ka ambata gare shi na fahimta ce ga addini da fiqhun da aka rai da yana abin da yanke na hukunci, kuma wasa har na mun sauƙaƙe, mun hore ga Annabi Sulaiman mina shayaɗin, daga aljannu, shedanan aljannu, man yaghusuna, waɗanda ke nutsa da kuranci, ya dakhuluna, suna shiga fil bahri, cikin kogi, wa yakhrujuna minhu jawharu, su da jawhari don wa Sulaiman. Annabi Sulaiman yana da aljannu waɗanda aikinsu kawai ɗebo kumba wadda aka lu'ulu'i da jauhari da kuma abin nan zumarat cikin ruwa. Waɗannan aljannu aikinsu ɗaya nan. Wa ya amaluna amalan duna zalik, kuma suna aiki aiki kuma bayan wanga, ba nuta ba, ai algausu ba nuta ba. Wani irin aiki? Min albina'i, na gini, wa gairi da wani sa. Annabi Sulaiman na da aljannun da gini ne suka yi. Aljannu na ga su amma nesa. Duk inda aka aiki irin ɗauko falalar dutse wanda sai mutum 50 ga yi, aljani guda zai ɗauko shi shi kawo da wa kunna, Allah ya ce mun ka zama hafizuna, masu tsaro lahum gare su. Kuma duk aikin da suka yi, Allah ka tsaron su, domin in sun kai aiki in ba tsare ba, lalata su kai. Shi aljani bai samu banza, ko da ya bashi aikin yi ko shi bata wanda yi.
Min an yafsudu, su ɓata, ma amilu, abin da sun ka aikata. Li'annahum kanu idza faragu min amalin, don sun zan in sun ƙare aiki, qabla al-layli, gabanin dare, afsadu, sai su ɓata shi kamin dare shi. Su waɗannan aljannu sun kai aiki tuƙuru sun ka gama, kamin dare ya shigo in ba ba su wani ba, to ba wa zama sai su ɓata wanda sun kai. In lam yushghilu bi ghairi, in ba shagaltar da su da wani ba. To kaga aljannun Annabi Sulaiman sai an tsare su. To bambanci. Fal jinnu allazina sakharahum Allahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Aljannun da Allah ya hore ma Annabi Muhammad, su ko min jinnin nasibina, aljannun nasibina na. Wa gairin da wasu su, afdal sun yi, mimman sukhkhira, daga waɗanda aka hore da Suleiman, Suleiman. Muna tare da kuwa? Akwai muƙarana nan. Allah ya hore ma Annabi Suleiman aljannu. Allah ya hore wasu aljannu ga Annabi Muhammad. To amma na Annabi Suleiman in sun ƙara aiki in ba tsare su suna lalata shi. Amma akwai ko waɗanne iri, ko wace irin kala masu kowane irin aiki. To amma li'anna allazina sakharu lin nabi, amma waɗanda an ka hore ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'minuna, mu'minaina. Wallazina sakharu, waɗanda an ka hore da Sulaiman, da Sulaiman kuffarun, kafirai na, shi da nuna. Kun ji bambanci. Na Annabi Muhammadu mu'minaina, na Annabi Sulaiman kafirai na. Don haka shi a farki. Muna tare? Wal mu'minuna munziruna, mu'minai suna wa'azi. Wa shayadina mashghuluna bil a'mali shaqa. Shedannu ko ana shagaltar da su da aiki mai wahala. Wa laysa lahum uqulun, ba su da hankali. Kiji kiji. Wala budda lahum min hifzin da'imin, ba makawa sai an samu su mai tsaro dawwami kullum. Wa qad intaha tashiruhum bi mawti Sulaiman. Kuma da Annabi Sulaiman Allah ya amshi abi nai, to sai kangin hore wanda aka yi musu ya wace. Bi khilafil mu'min, sabanin mu'min. Wala yahtajuna ila hifzin, ba su buƙata zuwa ga tsaron amalin aikin su. Wa amma taskhirur rihi, amma sawwaƙewar iska da Allah ya wa Annabi Sulaimana. Ba mai magana iska ba jiya? To wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sahih, nusirtu bis saba, an hore, an taimake ni da iska na Saba. Wa uhlika Adu, an halakar da Adawa bid-dabur, da iska dabur. Wato iska dabur shi an halaka Adawa, Saba shi an kore manzon Allah. Wa tashiru lil qitali a'jazu minhu lil hamli. Horewa don yaƙi ya yi zama mu'jiza daga ɗauka. Fahahiya, kwalkikaji, al yawma, yau Allah ya hore ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iska musakharatu, an hore ta li hamli da'irati, don ɗaukar jirage aljawiyya na sama, sakila masu nauyi. Jirgi idan babu iska yana tashi? To shi an muƙarana ga hore ma Annabi Sulaiman iska, shi ko Annabi an hore mai iska mai tashi da jirgi da kaya niki-niki. Ku duba al'amarin nan, sai da an samu tsawon lokaci ga fasara aya ta bayyana. Allah ya gane da mu. To ci gaba.
وأيوب إذ نادى ربه أني
Dukiya wanda da wuya a yi kamata, domin an ji Ƙaruna, ko ba haka ba, wanda ya zamani da Fir'auna. To amma ai Ƙaruna ba shi ne mai yawan kuɗi ba, an yi shi kuɗi. Akwai wanda suka gabace shi, Ƙaruna ko kwansu ya gama. To shi Annabi Sulaiman alaihi salam, abin da Allah ya hore mai duka, gashi annabin Allah, gashi manzon Allah, gashi basaraki, sannan gashi mai dukiya wanda ba a bata ko rayuwa. Don a yau abin da ɗaya aka buƙata gidan Annabi Sulaiman na ɗaya rana, in wani ya sami ya zama kuɗi. Buƙatar gida na ɗaya rana, duk waɗanda ba gare shi su kai. Wazkur, ka ambata Ayyub, huwa rajulun min Rum, namiji na daga Rumawa, yantasibu lil Is bin Ishaqa, dangantaka ce tana dangane da Isa ɗan Ishaqa. Wa kana ummuhu min walad Lut, uwa tai daga cikin ƴaƴan Annabi Lutu ta, ibn Haran akhi Ibrahim, wa huwa abu Zulkifli. Annabi Ayub shi uban Annabi Zulkifli. Iz badalun min Ayub, iz nada, lokacin da Annabi Ayub ya kira rabbahu, ubangijinsa. Wa qad asabahu durrun, cuta ta same shi. Fa khafa, ya ji tsoro, ala dini atba'i, akan addinin mabiyansa, allazina kanu ma'ahu, wanda sun zama tare da shi. Fa qala, yana ganin idan wa cutar ta zan dalili ne, to yana jin tsoron addinin mabiyansa. Da wannan ɗai yasa Annabi Dawud ya roƙi Allah. Annabi Ayub ya ce, inni, ni ya Ubangiji, wata hamza wata taqdirul libai, massani ad-durru, cuta ta shahe ni Allah, shi ta tsanani, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mai jikan wanda suka nemi jin kai. Huwa du'a, wannan addu'a ta, li anna shikayata lillahi du'a, don kai ƙara ga Allah addu'a ta. Wa shakawa almanhiyu anha, amma ƙara wanda an ka hana, la takunu illa lil khaliq, ba ta zama sai ga abin nan taliki, mutum ya kai ƙara ga taliki, la lil khaliq, ba ga Allah. Ga Allah ba ana kai ƙara ba. Annabi Ayub ya zauna da rashin lafiya, duk inda ɗan adam ka kai rashin lafiya ya kai. Ba ka roƙon Allah, ya ce Allah ya san halin da ke ciki. Sai da lokacin da ya gawa na baya gare ba alamar karkata, in ba bai nan ana samun matsala. Sai ce, inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Mun ji addu'a Annabi Ayub. To ita arhamur rahimin ɗin nan, Sheikhana Abdullahi bin Fodiyo, tagammadahu Allah bi rahmatihi, ya ambata cikin littafi ne, ya ce duk inda matsala ta samu ɗan adam ko wani abu yake gani na hitina ko tashin hankali, to in ya ce ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, yana faɗar ta uku, mala'iki ka cewa arhamar rahimin ya ji ka, roƙi abin da haka so ya baka. Jama'a, kun ji magana ga? Tauba, tauba. Allah ya kiyaye. Wasu maza an faɗi. Ci gaba.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر
Arhamar rahimina. Allah ya ce fastajabna lahu, sai mun ka amsa mishi du'a'ahu, addu'a ne. Fakashafna, mun kuranye, ma bihi, abin da aka yi jikinsa, min durrin, na cuta. Ya roƙi Allah, Allah ya agaje shi, Allah ya agaje, Allah ya maishe shi sumul da miyagun da aka jiki ne. Kuma dukiya ta ƙare don an kwanta ba a lahiya, an cinye abin da. Iyalai sun wani. To shi na Allah ya ce, wa atainahu ahlahu, sai mun ka mai kai mai da iyalansa. Yadullu hadha ala anna durra massa auladahu. Wannan ya nuna cuta ta shafi iyalai. Li ziyaratil ibtila, don ƙarin jaraba. Fa kashafa Allahu durra, Allah ya kure cuta a gare shi. Wa raddahu, ya mayar su, ilaihi, zuwa ga uba. Ala hali sihhat wal afiya, akan halin lahiya da kuma waraka. Wa a'dahu, Allah ya bashi mislahu, misalin su, ma'ahum, tare da su. Ya muna tare da ku. Abinda an gare Allah ya ƙara mai, ya gama mai da abinda an gare kuma wancan. Min zawjati, na matarsa. Wa radda ilaihi aidan malahu, kuma Allah ya mai da dukiya ta. Wa zada, kuma ya ƙara mai ad'afan, ninki. Kai, bisa Allah mai haka. Jaza'a sabri, don sakamakon hankulinsa. Wa aubati, da komawa ne, ila maulahu, zuwa ga ubangijinsa. Algani ko wadace. Bila jaz'in, bai hirgita ba. Jarabar da Allah ya sako mai bai hirgita ba, ya ba Allah. Wala taraddada, ko bai kai kawo bai da nemuwa. In Allah ya kawo ibtila'i, ga Allah a koma. Wallahi wani kunkudu ka koma gare ka bani. In dai jaraba ta Allah ya kawo, to ga Allah a koma, ba ga wani ba. Allah, mun koma gare ka. Allah, ka ga halin ƙasar nan. Corona ta taso muna. Allah, kai mana magani. Allah, a kore ta. Allah, muna tausayi da wannan karatu da wannan wata. Da alkhairan da a ciki, Allah kore mana ita Najeriya. Allah, ka ba shugabannin mu natsuwa. Allah ya yi haka rahmatan, don tausayi. Aqulu lahu min indina da ku. Wa zikira, da wa'azi, lil abidina, ga masu bautar Allah. Da yasbiru, don su yi hankuri, fa yusabu, samu lada. Jama'a, muna jin magana? To a nan Annabi Dawudu alaihi salam, kamin wannan al'amari ya samu gare shi, yana da andar na alkama. Annabi Ayub yana da andar na alkama, sannan yana da andar na sha'ir. Kamar yanzu a ce mutum na da sito na shinkafa, yana da siton gero, ko yana da inda aka tarawa abin nan, biji-biji na abin nan, ko ba haka ba? Don su wancan mashanya ta haka. To Allah sai ya mai da andarinsa na alkama ya maishe duk zinari. Andarinsa na sha'ir Allah ya maishe shi duk azurfa. Jama'a, hankuri ya rana ko bai ba? Ya hankuri ka gani kai ma. Sannan rabu da dabara kuma ga Allah kawai, Allah zai. Duk dabara wallahi ba ta sai an koma Allah. Ko kun na gana haka? Wa qissatu sabi'a, kissa ta bakwai, qala ta'ala.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Wazkur, ka ambata, Isma'il, annabin Allah Isma'il, wa Idris, da annabi Idris, wa Zalkifl, da annabi Zalkifl, kullum min as-sabirin, kowanne daga cikin waɗanda suna cikin masu Wa ma ka sabri bi shiyari. Wa kullu khairin hawahu sabru law alim. Wa kullu sharrin hawa fi bagadi yantazim. Duk waɗanda sun yi hankuri ala da'atin lahi wa an ma'asiyatihi. Sun wa Allah da'a kuma sun yi da'a wa an ma'asi game da saba ma Allah. Amma Isma'ilu fa ma'rufun. Amma shi Isma'ilu ai sananne ne. Huwa ibn Ibrahim Khalilullah. Dan Annabi Ibrahim na, Annabi Ibrahim kuma jiyanin Allah. Wa Abul arabi, kuma baban Larabawa ke da shi Isma'il. Sabara, ya yi hankuri alal qiyadi li zabi. Babansa ya ce, ɗana, ya ce na'am. Wallahi na mawalki in ya zo. Na yi mawalki an ce in yanka ka. Ko kana kawo aya?
يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Ya ce an ce in yanka ka, Ubangiji na ya ce in yanka ka, na gani cikin mawalki, me ka ce ɗa? Ya ce baba, ya ce duk abin da aka ce ka yi in dai game da ni. Wallahi za ka same ni mai cikin masu hankuri in Allah ya so. Zan ba ka wuya na ka azumi ba ka yi. Kai, wannan ɗa ya kai. Inda wani ɗana ya so to, wallahi wuya. To yanke ka za a yi ni. Wa huwa akbar min Ishaqa bi 14 sana. Isma'il shi awwa annabi Ishaqa da shekara 14. Kaga ya girma. Wa asha, ya rayu duniya 130 sana, shekara 130. Ashe yanka bai ko? Lokacin da ya yarda, can aya na cewa tallan.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Lokacin da ɗa kai ne ya kai ƙasa, ya miƙa wuya, ya saki makoshi a aza yuƙa a yanka, ana azawa a yanka, wa fadainahu.
وفديناه بذبح عظيم.
Sai an ka ɗauko rago babba babba daga aljanna, an ka jaye Ismail, an ka aza rago, an ka yanke shi. Hakuri ya yi. Ƙahon ragon nan ya daɗe ga ɗakin Ka'aba, sai wata rana lokacin wata gobara. Allahu Akbar. To duba, shi Annabi Ismail daga shekara ta duniya 130. Wa kana ya'muru ahlahu bis salah. Annabi Ismail yana umarnin iyalansa da yin sallah. Kuna tare da kuwa? Shi umarni yake a yi sallah. Awo. Wa zakati, yana umarni da a yi zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya zama yardadde wurin Ubangiji. Jama'a, kowa ka sallah zai zan yardadde wurin Allah. Kowa ka sallah cikin jam'i zai zan yardadde wurin Allah, wanda kai da shi ɗai lada guda guda da kyar. Wa amma Idrisu, amma Idrisu shi kuma huwa Akhnuh jaddu Nuh, kakan Annabi Nuhu na. Kai, wanga dattijo ko ya duniya. Kana siddiqan, ya zama mai yawan gaskiya da biyan ba annabi. Wa rafa'ahu, Allah ya daga shi makana aliyya, Matsayi maɗaukaki. Wala yu'rafu makanuhu, amma ba san ina yake ba. Ba wanda ya san makanu. Muna tare da ku? Wa amma Zulkifilu, amma shi ko Zulkifilu, huwa ibn Ayyuba, dan annabi Ayyub. Wasmuhu, suna nai Bashar. Shi a suna ne. To misa ake ce mai Zulkifilu har Qur'ani ya ambata da wannan suna, ga kuma suna ne ba ambata ba? Wa luqiba, an yi mai laƙabi bi Zulkifili, an ce mai Zulkifili annahu, domin shi ya takaffala, ya lamunce bi siyami jami'i nahari. Ya ce inda shi na da rayuwa, babu ran da rana ka gani tana shi yana ci abinci. Muna tare da ku? In dai da rana ya yadda ya bar wani abincin rana. Da alheri ya fito ya kawo bakinsa. Da rana sai rana ta faɗi. Allah na da bayi. Wa qiyam jami'i layli. Kuma duk dare ne tsayuwa yake yana sallah. Ya riga ya lamunce ma Allah. Ya alƙawari. Muna tare da ku? Kuma ya yi alƙawari wa an yaqdiya bainan nas, zai hukunci tsakanin mutane, zai zama alƙali. Zai zama mai hukunci tsakanin mutane. Kuma ya yi alƙawarin wa ayat bai hushi. Ko wa fa zai huɗu ya cika. Nawa na? Hudu na. Azumi duk rana, tsayuwa duk dare, hukunci tsakanin mutane, bai hushi. Hudu kenan. Zulkiflu kenan. Ya wa Allah alƙawarin waɗannan. To, jiya ba. Shedan da ya ji wa magana ce ya rantse da Allah sai ya sa shi. Shedan ya ce bai bari ya kai. Oh. Zalkiflu wata rana ya wuni da azumi. Ya wuni yana sulhi tsakanin mutane, yana hukunci tsakanin mutane. Dare ya yi, ya zo ya shiga ya ci abinci, ya buɗe baki, ya ci gaba da ibadodi nai. Yana zakuwa bakin gida, yana shiga, shi tana zakuwa na kwankwasawa. An ka ce ana mai sallama. Ya ce yanzu kuma bayan ya dawo aka ce abu ana sallama. Sai ya hito. Ce ban Allah lahiya? Ya ce abin da ya kawo ni, wasu abokan shari'a gare ni. Na ce mu je mu kai ƙara wurin ka, sun kiya. Kuma sun riƙe min kayana. Kuma duk in kana kotu zaune sun ce sun yarda za su bari ka, da ka daga sun sai da ba. To suna a gare ni, shi ɗan da ya zauna ya ta ja ne magana, ya ta ja ne magana, har da ke. Sannan ta yi ta yi. Ya koma koma ya tashi ya koma kotu. Da azumi. Bai raba je da yau ba. Ya ce kuma, ya ce dama ya ce mai to ka bari in ta yi kotu ku haɗu da kotu. Ya ce to. Ya ce sai da ya yi abin da ya kai, ya yi dubin dattijo bai gane ba. Don ya ce da su dattijo bai gane ba. Ya yi zama, ya zama bai gane ba. Ya taso kuma lokaci ya yi to ne ya ce sha ruwa. Ya shiga gida sai cin mai. Ya ce, ga na dawo. Lahiya? Ya ce, ni na na jiya. Min ya ce, ba na ce zai bace. Sai ɗaya ya kai zaune. To ai mutanen ko na ce to inda kana kotu ba zuwa. Sai ya ta jami'an magana sai da saduwa. Ya koma. Ya koma kotu. Ya koma zauna kuma lokaci sai ya zo saba ma da ya zakuwa sai shige gida. Sai ya ce mutane, na shige, akwai wani mutum na nan ko ya taho a asalin wani. Ga yadda ya tura ko sanda ce.
Ma shi da iska sai zai sai shi gida. Yana fadawa gidan sai suna ce mai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ce oh, ya ce Allah ya mazi. Ka gane? Shi na gane shaitan. Sai hita. To haka Allah ya tsayar da shi cewa ya wallahi tun da dai waɗanda alƙawla shi ko siyasa ya samu. Ah, to kai inda ba Allah ya tsare bawa ne ba mai fushi wanda ya mai ci yana zakuwa kuma girge shi. Wanda duk an kawo haka nan yanzu cikin mu gobe mutum na zakuwa kuma girge shi a kwashe laya. Gaskiya Allah ko ba sani ba, ni ba a kwashe laya. Ko ba gaskiya Allah ba. To ci gaba.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Wa adkhalnahum, muka shigar da suwa, fi rahmatina, cikin rahama. Innahum min salihin, su suna cikin bayin Allah managartan bayi. Al-anbiya, annabawa. Al-maqsud bi zikri asma'i haula at-tanbih. Abinda an manufa da ambaton waɗanda farkarwa ala rif'atihima, bisa ga daga darajarsu, wasabri ala tahammuli, da kuma hankuri bisa ga ɗaukar ma kallafa Allah ta'ala bi, abinda Allah ya kallafa musu da shi. Wa yatasalla bihim nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zai damuwa fi muqabalati aza qaumi, a cikin zozayya da cutar mutanensa. Idan aka cuta ma, aka ce ai an cuta ma wani kamar kai, to sai ka ji sauƙi. Amma ya ce kai ɗaya an kawa, to babu daɗi. Min takazib, da ƙaryatawa, wa hamli a'ba'i risala, ɗaukan nauyin manzanta. Wal qissati samina qala ta'ala. Na'am.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wazkur, ka ambata Zannunu, annabi Zanunu, wato sahabin hutu kenan, annabi Musa, huwa Yunus ibn Matta. Nusiba, an jingina shi ila ummi, zuwa uwa dai, alama qala Ibn al-Asir wa ghayru yubaddalu minhu. Iz zahaba mughadiban, lokacin da yake yana mai hushi da kawai ga mutanensa, ay ga azaba alaihi, ya hushi da su, mimma qasa, ga abin da ya zozayya da shi minhum, gare su. Walam yu'zan lahu fi zalika, amma ba mai izinin ta ya ba. Annabi Yunus dan Mata ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, an ƙi yadda. Sai ya ga kai, ban zama cikin maƙiya Allah. Ya kwashi kaya sai ya gaba. Wa wahima anna hijranahu, ya ɗauki cewa lallai ƙaurace musu li adami imanin, rashin imanin su, billahi, da Allah, ja'izan lahu, ya halatta gare. Haka ya ɗauka shi annabi Yunus. Fa zanna an lan naqdir alaihi, ya yi zaton ba za mu hukunta shi ba. Ai naqdi alaihi, ba mu hukunci gare shi, ma qadaina, ga abin da muka hukunci, min habsi, da daure shi, fi baɗnil huti, cikin cikin kihi. Aw tadyiqi alaihi misali, ko ba mu hukunta mai da wannan. Wato lokacin da annabi Yunus alaihi salam ya wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutane sun ki karɓa. Sai ce kai jama'a, bari daga mu ne daga bala'i kenan. Lokacin da ya tashi sai ya ce bakin teku, ya ce mai jirgin ruwa na tsallakar da shi don shi ce man goro. Lahiya mallam? Ya ce a'a, ina son gudu. Kun ga shi abin da ke gani, tun da an haƙi wa an imani da Allah, yana yawa wata azaba ta sauka. To bari ya daga. To amma irin matsayi na yi ba ba shi dama ba, bai kamata ba. Yana kai ana zakuwa da jirgi, ana ce, "A to malam, bismillah. Ai ba ko sai ka biya kuɗin mu To al'adar mutanen wannan lokaci akwai wata alama na in wani ya ciwo amana, ko in bawa ya gudano daga Ubangiji ne, to in ya shiga jirgi ruwa a bari. Masu jirgi sun kace to wanga abu wanga abu musaba da shi sai ya abu. Ko dai akwai maci amana wurin nan, ko akwai wanda ya baro kayan da aka ba su, ya yi gudu daga ubangijinsa. Amma ƙuri'a na bayyana shi. Shi Annabi Yunus shi gaba ɗaya gani ya kai ƙuri'a. Ko kana ba ganin gaskiya ta ishe ka? Ka kira mutane zuwa ga Allah su kiya, a ce kuma ka zauna cikin su. Inda kai na sai a ce kayi aikin ƙwarai. Amma shi yana da matsayi, hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Don haka sai aka yi ƙuri'a. Ko da ƙuri'a ta fada ga Annabi Yunus, ta fada gare ya ɗauka, sha bai ne. Ya ce to malam ga yaka an ɗauko sadaka. A tsallaka ka waje. To kuma jirgin ga bai kai waje. In dai kana ciki. Za a mutu duka. Malam kaka za a yi shi a Allah kai ku lafiya. Sai ɗaya tumar cikin jirgin sai soke ruwa. Ashe akwai babban kihin ga shi ko Ubangiji ya turo shi. Ya ce yana faɗa abu da bakinka. Yana faɗawa babban kihi ya buɗe baki ne sai Annabi Yunus shi cikin ruwa. Yana cikin cikin kihi yana ji ya gane cewa eh lallai. Fanada sai ya kira. Ya kira Ubangiji. Fi zulumati, a cikin duhun wani. Ba duhu ba, ba duhwai ba, duhun wani. Zulmatul layli, duhun dare. Da daddare na. Wa zulmatul bahri, duhun kogi. Wa zulmatul batnil huti, da duhun cikin kihi. Duhu nawa kenan? To ciki. Ya ce Allah na shiga matsala. Fanada ya kira bi zulumati. Mi ya ce? Allah ilaha illa anta. Allah ba wani abin bauta sai kai. Subhanaka, tsarki ya tabbatar ma. Inni kuntu minaz zalimin. Allah ni ina cikin wasu to ya cika su. Allah na zalunci kaina. Fi zahabi ga tiya ta min bayna qaumi, ni bar mutane na. Ko bila izni, ba bi izni ba. Jama'a muna tare da ku? Jama'a, haɗarin da Annabi Yunus ya fada a wannan hali da shi da corona wata matsala.
Wancan ya
Eh? Ya yi matsala. To in dai mutum musulmi na, to da ya kira Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, mi Allah ce gaba?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Jama'a kun jiya? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a, anya, anya. Lokacin da ya ce Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, fastajabna lahu. Sai mun ka amsa mai addu'a. Wa najjaynahu, mun ka tsayar da shi min al-ghammi, daga damuwa, bakin ciki. Tilkal kalimati, da waɗannan kalmomi. Yadda muka wa Annabi Yunus alaihi salam, in ji Allah, wa kazalika kama najjaynahu, kamar yadda muka tsayar da shi ya nunjil mu'minina. Mu tseratar da mu'minai min karbin ga damuwarsu. Idza stagasu bina. In sun nemi agaji da muwa, da'i da suna kira mu. Wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, an samu daga manzon Allah, annahu lam yad'u bi hadha du'a rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allah. Manzon Allah ya ce babu wani namiji musulmi da ya addu'a da wagga addu'a ga kowane irin abu, wallahi sai Allah ya amsa. In ji manzon Allah bakin da bai ƙarya. Kai jama'a, ina za muna? Ga mu da makamai ga hannun muna wani.
Ta yi cikin tafsirin Shekh Abdullahi bin Fodiyo nan daidai wannan wuri gari ya ce. Shin wai ko ba karatu? Ko ko ƙiridanci dai na? Jama'a, ko ba ku yadda ba? Ga maganin corona. Ba laɓewa cikin gida maganin corona wallahi to. Rawahu Hakim bi isnad sahih. Fa awwaluhu, farko ne tahlilu, hailala. Wa awsatuhu, tsakiya ne tasbihu, tasbihi. Wa akhiruhu, ƙarshe ne iqrarun bizanni. Kowa ka Allah zai amshi addu'a. Sai dai mutum rabban dana. Wannan kuma ya kasa karantawa. Wal maqsud bi hadhihi al-qissa, wallahu a'lam, tahzirun nabi. Tsawatar da manzon Allah, tsoratar da shiya sallallahu alaihi wasallam, wal murshidina ashabu da'awa, da waɗanda ke shiryar da al'umma masu da'awa. Ba da bayan manzon Allah min adami sabri, da rashin hankuri, wal amali bizanni, da aiki da zato, wal hadasi, da kaddarawa. Qabla ruku'i, gabanin tsayuwa, al yaqin, bisa ga yaqini. Ana tsoratar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu wa'azi da ma'abuta da'awa, ana tsoratar da su bayan manzon Allah, masu da'awa bayanai, ana tsoratar da su daga rashin hankuri. Muna tare da kuwa? Da aiki da zato, ba a son aiki da zato, da kuma aiki da kaddarawa, ta hami ko ta hadisi. Kuma gabanin mutum ya tsaya ga yaƙini na abu. Allah ya gane da mu. Walidhalika qala ta'ala fi suratul Nun: wala takun ka sahibul hut. Kada ka zan kaman ma'abuci kihi Yunus. Iz nada, lokacin da ya kira maka sun yana haɗe, yana cike da fushi da damuwa. Allah sauka. Wa ashara ila qissati tasi'a wa qala:
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wanda shi kuma Allah bai ba shi haihuwa, bai ba shi ɗa ba, ba su murgiya za shi, shi shiru bai roƙi Allah, Allah zai ba shi. Wazkur, ka ambata Zakariya, wa yubaddalu minhu, iz nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa. Bi qawli rabbi, ya Ubangiji, ya ce la tazarni fardan, Allah kakka bani ni dai. Bila waladi, babu ɗa, yarisuni, wanda ke gado. Wa anta khairul warisina, Allah kai ne fiyayyen masu gado. Baki kai an wanzi ba da fana'i wanda gabata daga sun kare kai an wanzi. Shi ma da wannan addu'a.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Innahum.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. وكانوا لنا خاشعين.
Fastajabna lahu, mun amsa mai shi ma, nida'ahu, kiransa. Wa wahabna lahu Yahya, mun bashi Yahaya, waladan, ɗa. Wa aslahna lahu zawjahu, mun gyara mahaifan matarsa bayan ta zama bakarariya, ba'da uqmiha, bayan ta zama bakarariya ba ta haihuwa. Missa Allah ya yi haka? Innahum, shi Zakariya da matarsa da ɗansa Yahaya, kanu yusari'una, sun suna gaggawa, yubadiru, suna gaggawa, fil khairati, cikin ayyukan alkhairi, ayyukan da kuma wa yad'unana, suna kira, suna addu'a gare mu, suna roƙon mu, ragaban fi rahmatina, kwaɗayi akan rahama, wa rahaban, da tsoro, min azabina, daga azaba. Wa kanu khashi'ina lana, sun zama mu ɗaya suka tsoro. Khashi'ina, masu tsoro lana gare mu, mutawadi'ina, masu kankan da kai fi ibada su. Wa hiya al-usra misaliya. Wannan shine tushen gida na misali a ɗabi'a na ɗabi'a abin koyi.
Na'am, wa ashara ila qissatil ashar.
أهلا رمضان، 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 أهلا رمضان. افتر الكون لألا.